Mata ne maƙil a babban compound ɗin gidan wadda ya sha siminti, duk sun sanya anko iri ɗaya. Yara da manya sai hayaniya ake, ana cin shinkafa, wasu na shan fate, wasu na cin tuwon shinkafa da miyan taushe, wasu na cin shinkafa da zoɓo. Daga gefe guda kuwa wasu tsofaffi ne na gansu suna ta rera waƙa suna buga ƙwarya, wasu mata kuma na rawa da shewa ana manna musu kuɗi. A gefe guda akwai masu guda, kana ganin su kasan gidan biki ne. Babban gida ne mai faɗin gaske wadda sai ka wuce inda ake biki, sai ka wuce inda ake bikin sannan zaka sadu da wata ƙofa ka je ɗaya sassan ɗin waɗanda suke kira da sashin kaka. Kasancewar sassa-sassa ne na gidan ɗin, haka zalika sassan kaka bai da wani girma sosai, babu mutane a tsakiyar gidan, sai dai ko ina fes-fes, simintinsa mai kyau ne sai ƙyalli yake tsabagen gyara da yake sha, sai kuma famfon da ke ɗiɗɗigar da ruwa ɗil ɗil ɗil, da alamu dai duk wanda ya amfani da shi na ƙarshe bai rufe da kyau ba. Flat gida ne, flat ɗaya ne mai matuƙar kyau a sassan kaka da ke ɗauke da wani babban fankacecin falo da aƙalla zai ɗauki mutum 50. Falo ne wanda yake ɗauke da wasu irin haɗaɗɗun kujeru maroon color, sai ledan ɗaki mai shegen kyau shi ma maroon, sai waɗansu haɗaɗɗun ƙwaryaye da suke jere a jikin bangon ɗaki. Kana haka yake. Gefe ɗayan kuwa ƙwaryaye ne da suke jere a bangon ɗakin, kana ganin ɗakin kaga ɗakin tsohuwa. Wani magidanci ne da yake zaune, yana nan ya sha farar shaddansa inda aka masa aka mai hadda malum malum. Sai wata tsohuwan da akalla za ta iya kai shekara 79 a duniya, tana nan cikin atamfa wadda ke ta ƙyalli kamar an shafa mata mai a jiki. An mata rigan kayan ɗin Buba da zanin da ta ɗaura a kan rigan, sai kafanta baki ɗayan shi ya sha jan lalle ta lallen asali da aka fi sani da gumin tsohuwa. Tsohuwar fara ce sosai, gashin idanunta da na giranta duk sun koma fari saboda tsufa. Hancinta da ke ta uban zufa, duk da tsufanta hakan bai hana kamanninta da magidancin da ke zaune kusa da ita bayyana ba, alamun mahaifiyarsa ce. Cikin muryanta na tsofaffi kuma cike da masifa ta ce, "Sama'ila, Sama'ila, Sama'ila, sau uku na kira ka ko? Wallahi to na gaji. Ko ka watsar da wannan garan ko na tattara nawa inawa na bar maka gidanka na koma can ƙauye abina. Aikin banza, aikin wofi." Yanda take masifa ya sa mutumin da ta kira da Sama'ila ya sassauta murya ce, "Ke haƙuri ummana, ba wai zancen na yi haƙuri." Ta mishi ihu a ka tana nuna shi da yatsa ta ce, "Iskancin banza, iskancin wofi. Abubuwa abubuwa sun yawa. Hamida, Hamida, abubuwan nan yayi yawa." Uwarta ke ɗaure mata gindi, in ba haka ba iskokai ne da ita. Haba dan Allah, in ba iskanci ba menene zai sa ta riƙa jin tsoron taro ko kuma taron mutane? Duk ba iyayenta ba ne iye mayo ne jama'an ko cinye ta za a yi? Ta nake duk yan uwa ne da abokan arziki suka cika gidan nan. Yau bikin yayarta, yayarta fa, yayarta fa Sama'ila, a ce tun safe ba a ga yarinya ba, ta saci hanya ta saɓe ta fice. Yo ka ji mini yar banzar ya. Shiru ta saboda sallaman da aka yi. Wata kyakkyawar mace ce ta shigo cikin haɗaɗɗen fefalis ɗinta, doguwar riga ne wadda aka yi mata mai matuƙar kyau da stonework. Ta shigo ne fuskanta ba yabo ba fallasa, ta ƙariso ciki ta gaida tsohuwar nan, "Sannu da hutawa umma." Hararanta tsohuwan ta ba tare da ta amsa ba. Hakan ya sa matan ta dubi mutumin da ke kallonta ta ce, "Gani Alhaji, ka aika a kira ni." Cikin fushi ya girgiza kafa ya ce, "Ina Hamida?" Shiru ta ɗanyi tana kallon shi kafin ta sauke ajiyar zuciya da damuwa ta ce, "Ni ma ban san inda Hamida take ba. Ƙarya take yi, na rantse maka Sama'ila, matan nan makira ce, ita ke lalata Hamida. Wallahi wallahi Sama'ila, ka ji, na rantse maka, na kuma sake rantsewa, idan bata nemo Hamida ba sai na bar gidan nan na koma ƙauye abina. Dama na fi samun kwanciyar hankali a can." Ta ƙarishe magananta tana mai uban huci kamar za ta je filin yaƙi. Kallonta mutumin yake cike da takaici ce, "Haba umma, to ki bari na yi magana mana. Na ce ki yi haƙuri, babu inda za ki je, ki yi haƙuri kin ji." Kufa ta yi tana juya ido haɗi da karkaɗa ƙafa ta ce, "Na yi maganan nan, na yi magana.
Kallon matar yayi wadda ta yi shiru tana kallon su. A nitse ce, "Halimatu, ina Hamida ta je?" A hankali ta ce, "Wallahi Alhaji, ban san inda Hamida ta je ba, ban san inda ta yi ba. Ina fama da jama'an biki, ban ma san ba ta gidan nan ba sai da Ihsan ta zo take faɗa min." Cikin fushi da takaici ya ce, "Ki je ki koma, ki je duk inda take, ki san inda ta shiga, ki je ki nemo ta." Umma ta ce, Da ita za a kai yayarta can Legas gidan mijinta ko? Na sha faɗa miki ki nemo ta ta dawo gidan nan right now, domin in ba haka ba." Ajiyar zuciya kawai ta yi cike da takaici, ta juya za ta tafi daga ɗakin ɗin, sai kuma ta juyo ta kalle shi da idonta da suka canza kala ta ce, "Amma Alhaji, ka san dai matsalar yarinyar nan ba tun yau ba ko? Ba tun yau ba muka san matsalar Hamida da yake damunta. Ka san dai Hamida ba ta son mutane, tana da tsoron shiga mutane. Tun tana yarinya haka take." Yanzu cikin fushi ya katse ta ta hanyar cewa, "Yanzu yarinya ce ita? Menene amfanin ki matsayinki na mahaifiyarta da zaki tsaya kina ce min ba ta son mutane? Kin ga duk inda kika san Hamida take, ki je ki nemo ta. Kin ga dai ran Umma ɓace yake? Kina ƙara ɓata lokaci ne. Ƙarfe 5 za a zo ɗaukan Habiba, yanzu ƙarfe 3 har da kwata." Juyawa ta yi ta fice daga ɗakin, da ƙyar ta iya saita fuskanta ta amsa gaisuwan mutane da suke tsakar gida. A hankali ta wuce ta cikin korido inda ta buɗe wani ɗaki ta shiga. Mace ɗaya ce a zaune a ɗakin tana haɗa kayanta cikin akwatin amaryan da ta ciro. Kana gani matar, kana ganinta, kaga kamanninta da matar da ta shigo. Mai da ƙofar ta yi ta rufe, ta shigo ta zauna kan gado da bas. Da sauri ta sa hannu ta goge ƙwallon da ya zubo mata. Matar da take haɗa kaya a akwati ta sake kayan hannunta ta zo gabanta ta ce, "Menene kike kuka, maman Ayush?" A share idanunta ta yi ta nisa da alamun kuka na cinta ta ce, "Yaya, na rasa yadda zan yi da Hamida. Kullum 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 da kika sani sai ta ja mini cin mutunci daga wurin Alhaji da Umma. Laifina ne yaya? Ni na halicce ta? Muna nan da ke, ina ta ƙoƙarin nambanta baya shiga. Na tura ‘yan uwanta su je duk maƙota su nemo ta, ba a ganta ba. Ta yaya za a yi hakan yayi? Na rasa wata irin yarinya ce. Abin mamakin ma fa shine yau fa bikin ‘yar uwarta yayanta ake, ta gudu ta bar gida. Ni yanzu ina zan ganta? Yaya zan yi da raina?" Ta ƙarishe magananta da ɗaga murya, hawaye yana gangarowa daga idonta. Da sauri yayar tata mai suna Yaya Lami, wacce take ita ce kaɗai sistanta a duniya, ta rungume ta, ta ɗora kanta a cikinta tana shafa bayanta ta ce, "Ya isa, ya isa, ki daina kukanki, bari na gwada kiranta ko zai shiga. Is okay." Babban tashan jirgi ne wadda yake ɗauke da abubuwa da dama. Tsawon shekaru har yanzu ba a amfani da shi saboda sabon da aka buɗe. Wajen ya yi shiru, babu wani mahaluki ko ɗaya sai wani tsoho baba mai gadi da ke kwance akan wata 'yar katifarsa. Babban rediyon shi ne a kusa da shi, ya ja antenan ta sama yana sauraron labaran rana. A zaune take akan dandamalin da ke kusa da hanyar jirgin ƙasa, tana sanye da baƙin hijabi har ƙasa da ya rufe takalmin kafanta. Fuskanta kaɗai ake hangowa, fara ce sosai, tana sanye da farin gilashi, gashin idanunta baƙi ne dogaye, lips ɗinta ƙanana sun yi pink, sun bushe don komai mai bata shafa musu ba. Gefenta wani ƙaramin black and white na jaka ne na MK, sai wasu duwatsu 'yan ƙananan da ke gefenta wadda akalla za su kai guda 50. A hankali ta zare hannunta da ke cikin aljihun hijabinta wadda ta ƙanƙame jikinta, ta ɗora hannun akan duwatsun. Farare ne hannunta, fari ne sol da ya haɗu da duwatsun nan sai kawai ya zamo sirara inda farcenta ke ɗauke da jan lalle. A hankali ta picking ɗaya daga cikin stone ɗin tana kallon hanyar jirgin ƙasan ɗin. Ajiyar zuciya mai sauti ta yi cikin wata irin siririyar murya mai bala'in daɗi ta ce, "Kakanmu." Jefa dutse ta yi akan hanyar jirgin ƙasan nan, ta bi dutsen da kallo har ya sauka akan wani dutse ya hargitsi a duwatsu wajen. A hankali ta ce, "Dutsen nan is just like kakanmu. Duk inda take sai ta hargitsa komai. Kakanmu, kakanmu." Kamar zakaran dawaki ce, kukanta babu alheri ba alheri ba ne. Kaka, she is the definition of iska. Ba nauyi gare ta ko ƙiba ba, amma ina. Wani dutse ta ɗauka ta jefa, ya sauka kusa da wanda ta jefa ɗazu. A hankali ta ce, "Wannan baba kenan, duk inda kakanmu take yana wurin."
Baya tsallake abin da ta ce. In kana neman sa kanka a bala'i a wurin baba, to ka taɓa wa kakarai. Hausawa sun ce Allah ya sauwaƙe wahala, tsohuwa ta ga ajalinta ya kusa. Wani dutsen ta ƙara ɗauka ta jefa kusa da na ɗazu, ta ce, "Mama, mama na kenan, mama, mama na, my everything." Shiru ta yi, a hankali ta ce, "Mama kamar rake take, tana da zaƙi, ba ta da sauƙi." Shiru ta yi saboda ringing ɗin da wayar ta ya fara wadda ke cikin jaka. Duka duka jikinta na rawa ya fara ruri, ta kalli jakan, kasa taɓa jakan ta har wayan ya katse. Ya ƙara ringing karo na biyu, hannunta na rawa, da sauri ta jawo ta buɗe, ta ciro wayarta da ya kasance ƙirar Samsung A50. Anti Lami da ta gani a sikirin ne ya sa ƙirjinta bugawa, ta ɗauki wayar ta kasa a kunninta. Kan ta yi magana Anti Lami ta ce, "Ina kike, Hamida? Na ce ina kike?" Ta yi mata magana da daka tsawa. Hannunta na rawa, ƙirjinta na bugu don bata san me za ta ce ba, kasa magana ta yi, but tana iya jin mamansu na cewa, "Ta miki shiru hala ko? Ban wayan ke gani, anti." Karɓan wayan mama ta yi ta kara a kunnenta cike da fushi da takaici ta ce, "Hamida, wallahi duk inda kike in baki taso kin ga baki dawo ba ko, to za ki gamu da fushina. Kin daɗe baki ga irin fushin nan ba kuwa. Ki kamo hanya ki da gidan nan yanzu yanzu nan a cikin sakwanni. Saboda iskanci ana bikin yar uwanki ki kama hanya ki gudu. Ki dawo gida yanzu nan, kina ji na ko, Hamida?" Gyaɗa kai ta yi, bakinta na rawa, sannan ta ce, "To, to, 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 mama." Katse wayar suka yi, hakan ya sa ta bi wayan da kallo baki ɗaya, hankalinta ya tashi cewa da aka yi ta dawo gida. Jakarta ta jawo ta saka wayanta a ciki kan ta miƙe tsaye. Doguwar mace ce kyakkyawan gaske, fara ce fat, kana ganin ta kaga mamansu, kamar har ya ɓaci da mama. Tana sanye da fararen gilashi a idanunta, sai dai kawai yanayin da take da ɗan layin da ta ja a saman idonta wadda ya nuna yana da wani kwalo da kuma kyau. Giranta da ke cike da gashi, gashin baƙi ƙirin mai kyau, sai dogon hancin da ɗan ƙaramin bakinta da ke bushe. Black hijabin da ke jikinta wadda hulan shi ne ya rufe goshinta, saura ɗan kaɗan ma ya rufe mata girarta, amma duk da haka za ka iya hango kwantaccen kuma ƙawataccen gashi a goshinta. Dogon hijabin ne a jikinta wadda ya rufe kafafunta, baka ma hango asalin kayan da ta saka. Da sauri ta ɗauki handbag ɗinta ta rataya a kafaɗa, ta fara tafiya a nitse. Kamar ba ta son taka ƙasa, a haka wai sauri take. Inda ta fito wajen baba mai gadi wadda ya rage rediyon da yake sauraro, ya kalle ta ce, "Har za ki tafi, Hamida?" Gyaɗa mai kai ta ba tare da ta kalle shi ba, tana kakkare fuskarta da hijabi kamar wacce ta yi masa laifi, tana ƙara sauri. Murmushi ya ce, "Shikenan, sai gobe, tunda ba za a min magana ba. Gobe ma za ki kawo min tuwon ne, Hamida?" Gyaɗa masa kai ta yi dai still ba tare da ta yi magana ba, ta fice daga wurin. Murmushi baba mai gadi ya ƙara, ya komar da kanshi gefe, ya ɗora kan filo da murmushi a hankali sai, "Hamida kenan." Karo na gaba ya sake wani murmushin, ya ƙara bolo rediyon shi, ya ci gaba da sauraron shirin da ake yi. Da sauri take tafiya kan titi tana kare fuskanta da hijabi. Keke napep ne ta tsayar ta shige da sauri, tana kallon gefe ɗaya ba tare da ta kalli mai keken ba, ta ce, "Jan bulo zani, ₦300 ne kuɗin ki, hajiya." Gyaɗa masa kai ta yi haɗi da rufe fuskarta da hijabi, ta ce, "Ka tada keken mana mu tafi ko?" Sun fara tafiya zuwa Jambulo, gabanta ne yanke ya faɗi, domin sosai kuwa anguwansu yake cike da manyan motoci da mutane, ga maza ta ko'ina. Ji ta hankalinta ya ƙara tashi, tunaninta shine ta yadda za a yi ta wuce mutanen nan ta je gidansu. A hankali ta ce, "Yayi a nan." Tsayuwa mai keken yayi, ta zuge jakanta ta ciro 300 ta bashi, ta fito tana kare fuskanta da hijabi, ta so dukar da kanta ƙasa tana tafiya a hankali ba tare da sun haɗa ido da kowa ba. Kirjinta tamkar zai fashe ya fito take ji, kamar zai fito waje. A ƙofar gidansu ta tsaya ta leƙa cikin gidan. Uban mutanen da ta gani ne yasa ta koma gefe, jiki na rawa a birkice. Wato yarinya ce, wata yarinya ce da ba za ta wuce shekara 10 ba, ta fito sanye da doguwar riga na anko da aka mata wadda ya kyau. Ware manyan idonta ta ta kalli Hamida da ba lura da ita ta ba, sai kare fuskanta take tana sake mannewa jikin gate ɗin gidansu kamar wacce ta yi laifi ake shirin kamawa a kai ta ciki. Da ɗaga murya ta ce, "La Anti Hamida, yaushe kika dawo? Ina kika je ana ta neman ki? Kin ga an ma kusa kai Anti Ayush." Dan janye hijabinta ta yi jin muryar kanwarta, ta kalli kanwarta ta da ke kallonta.
Da idonta da suka ciko da hawaye, da rawar murya ta ce, "Ihsan, je ki faɗa wa mama na dawo, ba zan iya shigowa ba, mutane sun yawa." Juyawa Ihsan ta yi ta leƙa harabar gidan, ta dawo wurinta ta ce, "Anti Hamida, babu wasu mutane fa. Ƙawayen mama ne da kaka, sai kuma Mama Rabi da maƙotanmu. Ki zo mu je ki saka ankonki. Ki je, ana ta magana ne." Ta kamo hannunta, sake komawa baya ta tana zaro mata idanu tamkar za ta yi kuka. Da ƙaramin cool voice ɗinta ta ce, "Ihsan, stop, kunyan shiga nake ji." Daidai lokacin da budurwar da ba za ta wuce sa'ar Hamidan ba ta zo wucewa domin shiga gidan, ta galle inda suke. Ƙawar amarya ce, inda ta ci gayu sosai cikin anko. Lura da Hamida da tana koma baya tana kakkare fuska da hijabi ne yasa ta riƙe wayar ta ƙaraso wajensu. Da mamaki take kallon Hamida ta ce, "Kin ga daman dawowa kenan, Hamida?" Da sauri Ihsan ta ce, "Anti Zainab wai ba za ta shiga ciki ba, kuma fa mama na ta neman ta tun da safe. Kaka ma ta aiko ni ne in je in nemo ta yafi sau 300." Kallon ta Zainab ta ta harare ta tace, "Ki wuce mu tafi." Da sauri ta share hawayen da suka zubo mata da hijabi ta ce, "Anti Zainab, mutane." "To mutane uban me za su miki don ubanki? Cinye ki za su yi ko me?" Kallon wajen ta yi cikin tashin hankali ta ce, "Ni dai zan tsaya a nan, ku ce wa mama na dawo." Ganin ƙara makalewa take a bango yasa kuma ta san halin ta tsaf, in ba tursasa ta aka yi ba ba za ta shiga ba, yasa Zainab ta ƙarisa wajen ta ta finciko hannunta. Janta sai da ƙarfi, fashewa da kuka ta tana waigen baya tana neman fisge hannunta daga na Zainab. Da sauri ta ce, "Ki riƙe min ɗayan hannunta, Ihsan, mu shige ciki." Da sauri Ihsan ta riƙe ɗayan hannunta ta ja ta suka yi ciki. Fashewa da kuka ta yi, hankalinta ya tashi, tana son ƙwace hannunta ta kasa saboda Zainab na da shegen ƙarfi. Cike da tsoron shiga gidan ta ce, "Anti Zainab, dan Allah, no, please, kunyan shiga nake ji. Ai na dawo, ku sake ni, ba zan ƙara fita ba, kunya nake ji." Wai gowa baya tana neman abin da za ta riƙe domin kar su shige da ita ciki. Saraf suka haɗa ido da ya faru wadda ke zaune kan wani kujera, ya sha faran shaddansa gizna, hannun shi riƙe da waya, yana kallon su. Mugun kallon da ya mata ne da sauri ta ɗauke kai tana hawaye. Sun kasa tsayuwa suka shige gida, ita suka shigar da ita da ƙarfin tsiya. Ƙara fashewa da kuka ta yi saboda ganin yadda ake kallon su. Rufe fuskanta da hijabi ta yi a hankalinta a tashe. Ɗakin mama suka shigar da ita ciki. Zainab ta ce, "Mama, ga ta nan, tuntuni tana waje ta ki shigowa na jawo ta." Wani irin kallon takaici mama take mata, gashi ta tsaya tana yi wa mutane kuka aka. Hakan ya sa wani irin zuciya ya ɗebi mama, ta tashi ta zabga mata wasu lafiyayyun marika biyu tana huci. Ihu ta yi ta tsugunna ƙasa ta fashe da kuka. Cikin fushi mama ta ce, "Kukan uban me kike mana iye?" Za ta ƙara kai mata wani dukan, Anti Lami ta riƙe ta ta ce, "Maman Ayush, ki daina dukan ta haka, addu'a ake yi wa yara." Cikin tsananin fushi ta ce, "Wani irin addu'a kuma yaya? Hamida kullum sai ta ja min tun cin mutunci, abin da ke damunta kenan. Yanzu ba gata a nan ba, ta wuce mutane da abin da ya same ta ne ko sun mata wani abu? Ya yake mata magana ko ta yi min shiru, wallahi ko na sassaɓa mata Allah. Ba zan ce ta girma da duka ba, duka zan mata tamkar yar shekara 2 a gidan nan." Hannunta Anti Lami ta riƙe ta zaunar da ita ta ce, "Calm down, ya isa haka, ki daina ɓata rai. Yau fa babbar rana ce, kina aurar da babbar yarki, bai kamata ki yi fushi ba." Ta juya ta kalli Zainab da ke tsaye. Kallon Hamidan ta yi da ta ɓoye fuska a hijabi ta ce, Ina so a kawo mata kayanta. Ina yake?" "Yana ɗakin mu," ta faɗa a hankali. "Maza ki je ki ɗauko ki kamin ta wanka ta shirya da je wajen kakanku da ke neman neman ta kafin ku tafi." Juyawa ta yi domin zuwa ɗauko a shobenta, inda ta kalli Ihsan da ta yi shiru tana kallon Hamida idon ta cike da ƙwalla, ita ma kamar za ta yi kuka. Ta tsani ta ga an taɓa Hamida, ta ce, "Ki je ki taya Zainab ɗauko kayan nan." Juyawa ta yi ta nufo su bakin ƙofa. Hakan ya sa Anti Lami ta dawo inda take tsugunne tana kuka, ta ɗago ta da murmushi ta ce, "Haba Hamidan mama mai kama da mamanta." Tsakin takaici mama ta yi ta fice daga ɗakin. Sakinta ta yi a hankali ta ce, "Ki cire hijabin ki, ki wanka, ki zo ki shirya." Gyaɗa mata kai ta yi ta zare gilashin idonta da handbag ɗinta tana goge idanunta bayan ta zubar da hawaye. Ta ajiye komai na jakanta da a ɗakin, tana kallon gadon mama. A hankali ta zare hijabinta ta ajiye kan gado. Kyakkyawar yarinya ce ba na wasa ba, tana da shape ɗin da Allah ya mata mai bala'in kyau. Tana sanye cikin simple ɗin riga da skirt ne wadda ya kasance mai kyau da aljihun shi.
Kayan na material ne wanda ya bi jikinta ya fito mata da ƙirar da Allah ya yi mata. Rigan ya kama ta, ya mata shegen kyau. Kallon kitson kawai da ke kanta manya-manya ne da ba za su wuce 10 ba. Gashin doganta dogo ne, kitson ya tsufa ya kwanta kan goshinta, babu dai ɗan kunne a kunnenta, looking natural beauty. Sake goge hawayen idanunta ta yi, inda Mama Lami ta ce, "Ya isa kukan nan, ki je ki wanka kin ji." Gyaɗa mata kai ta yi ta wuce bayi inda yake ɗakin mama ta je. Bata jima sosai ba ta fito ɗaure da zani akan zani da kayanta da su Zainab suka kawo mata. Anti Lami ta nuna mata kayan kan gado, ɗauka ta yi. Bayan ta gama tsane jikinta ne ta shirya cikin doguwar riga ita ma da aka mata kamar na Zainab. Ba ƙaramin kyau ɗinkin ya mata ba, ya fito mata da shape ɗinta sosai. Ta zauna a kan gado tana wasa da yatsu. Anti Lami ta ce, "Ki tashi ki je ki kwalliya, kakanku na kiranki." Gyaɗa mata kai tai tana ƙoƙarin danne kukan da take ji. A gaban madubin mama ta tsaya ta gama shafa farin fauda da duk abin da za ta yi da man baki, inda Anti Lami da take binta da kallo saboda kyan da ta yi, duk da dai bata yi gayu ba, amma dai tana da wani irin sihirtaccen kyau. "Bayan kin dawo daga wurin kaka, ki je ɗakin ku ki haɗa da kayan da za ki yi amfani da shi in kin je Lagos, an ce kwana 3 za ku yi." Hawaye ne suka zubo mata, ta share hawayenta. Hararanta Anti Lami ta ce, "Za ki ji da shi da wannan lamarin ki na mugun halin zai ƙare miki. Hamida, ki wuce ki bani wuri, dan ni in dan zan miki nawa dukan wallahi sai ya fi na wadda mamanki ta miki." Kayan takaici kawai ta ja tsaki a hankali ta koma gaban gado ta ɗau hijabinta ta ɗora. In baki a buɗe Anti Lami take kallonta ta ce, "Kina son kin sa ashoben ne zaki saka hijabi? Sai ka ce wata shashasha. Lallai kuwa Hamida, ni dai ki wuce duk inda ma kika ga daman zaki yi ki." Ta nuna mata hanyar ƙofa. A hankali ta ɗau jakanta ta fice daga ɗaki. Mutanen da ta sake gani ne a hana hayaniyan biki yasa ta ja hijabi ta rufe fuskanta tana tafiya a hankali, ko ina na jikinta na rawa. Kan ta kai falo ta ci karo da mutane sama da 10. Da ƙyar ta samu ta fice daga hanyar, sannan ta ci karo da mutum. Da sauri ta yi gaba za ta wuce ba tare da ta ɗago ba, ta ji ya fisgo ta. A tsorace ta ɗago, ya Faruk ne, fiskan nan a ɗaure kamar bai taɓa dariya a duniya ba. Saukar da idanunta ƙasa ta yi, bakinta na rawa ta ce, "Sorry ya Faruk." Wani matsiyacin kallon da ya mata ne yasa jikinta ya fara rawa da wani irin yanayi. Kakkausar murya ce, "Mahaukaciya kawai." Ture ta yi a hankali ta ɗaga kai ta kalle shi da idonta da suka ciko da ƙwalla. Wani mugun kallon tsana ya mata cike da dakewa, zuciyarta na tsinkewa ta ce, "Ni ba mahaukaciya ba ce." Cike da fushi ya ɗaga hannu zai zabga mata mari daidai lokacin da kaka ta sawo kai. Da sauri ta ce, "Kar ka kuskura ka taɓa min ita Faruku. Allah ya isa in ka taɓa ta Faruku. Ni ta yi ma laifi ba kai ba, ta min laifi kai ta yi maka da za ka hukunta ta. Wannan rabkeken hannun naka mai kama da basamudin ne zaka zabga mata salon maka na ka min ita, shege mai mugun zuciyar sojoji. Cika ta, cika ta nace." Ta ƙariso tana nishi, ta janye hannun Faruk daga hijabinta ta ingiza ta ciki ta ce, "Wuce sha sha sha, ki je ki jira ni miskilan yarinya." Cikin tsananin fushi Faruk ya fisge hannun shi daga na kaka ya ce, "Da Allah can ki sake ni, kar ma ki sa ma fararen kaya na datti." Da sauri ta kalli hannunta ta ce, "Allahu akbar, babu dauɗa a hannuna Faruku, yi haƙuri ka daina fushi." Ta kawo bakinta sai kunnen shi tamkar za ta yi mai gulma ta ce, "Na fi so na hukunta ta da kaina ne, idan na bari ka hukunta ta za ka nakasa ta ai, baka ganta ba daban ba ne cikin yaran Sama'ila guda bakwai da Allah ya bashi, ka bar ni da ita na san maganinta." Ta hararanta kawai yayi, hararanta ya zanye ya wuce. "Da Allah ne ki daina mini gulma a kunne na, kuma ba zan siyo miki namijin goro ba." Za ta kamo shi ya fice abin shi. A haka tana hararan bayan shi ta ce, "Can ka karata, sojan banza sojan wofi, yadda kake zuciyarka haka ma take, yadda kake da zuciya in na barka ka je ka kashe min wannan za'irar yarinyan ya za a yi?" Ta juya ta shige ɗaki. A zaune ta ganta a ƙasa jikin dogon kujera tana wasa da yatsun hannunta. Mugun kallo ta yi mata ta ce, "Daga ina kike? Ina uwar taki ta tura ki tun da safe kika je kika laɓe?" Girgiza kai ta yi ba tare da ta ce komai ba. Kufa ta yi ta ce, "Ni kika maidawa wuya ina miki magana kina shiru? Ba dai uwarki ba ko ita take ɓata ki ko? To zan gyara ki ne, zan gyara miki zama Hamida, bara ma ki gani Kina dawowa daga Lagos ɗin nan za ki tattaro kayanki nan, za ki dawo sashi na da zama, ja'irar yarinya. Ga furanki can a fridge, in kin furanki can a fridge, in kin ga dama ki je ki ɗauka. Tashi ta yi ta ɗauko furan, ta dawo ta zauna ta fara sha. Bata sha sosai ba saboda yadda kaka ke ta zifanta da mugun kallo kamar za ta kashe ta. A hankali ta ajiye kofin ta miƙe. Hararanta ta sake ta ce, "Ina zaki? Baki ga barin shashin nan ba sai an shigo da Ayusha na mata faɗa, sannan zan riƙe ki da kaina na tura ki a mota. Ja'irar yarinya marasan mutane, sai iya yi kawai. Har yau baki da mashinshini ko ɗaya. Duk yayunki sun yi aure, ga sunan su ma ƙanninki haka. Ga Zainab ma samarin taro har menene har kaɗa su nake saboda yawansu. Kullum dai kina nan a ɗaki kamar wata menene yar baƙar leda. Samarin ma suna nan sun kasa dubo ki. Ke kuwa kin kasance mai baƙin jini, ko mashinshini ƙwara ɗaya baki da shi, balle nasaran ko 'yar 2,000, balle nasaran ko 'yar 2,000 wata rana zan samu a ta sanadinki. Hamida, Hamida, ki canza halinki, in ba haka ba za ki tsufa a gida, ko mahaukaci ba zai ce yana son ki ba, balle namiji mai cikakken hankali. Macen da ba ta son jama'a, ba ta shiga mutane, to me amfanin zama da ita? Ina za ta taɓa samun mashinshini kuma a rayuwa?" Ta yi magana tana bubbuga cinya, hawaye ta share haɗi da turo baki ta ce, "Sallah zan yi." Mugun kallo ta watsa mata ta ce, "Wuce, kin san hanyar famfon, ki je ki yi alwalan ki zo ki yi sallan anan. Ban ce ki haɗa ni da Allah ba, ja'ira kawai." Juyawa ta yi ta fita daga ɗakin a hankali. Gaban famfo ta je ta ɗaura kai a cinye ta yi kuka mara sauti. A hankali ta kai minti 3 a haka kafin ta ɗago ta share hawayenta wadda ya jaziri idanta. A hankali ta buɗe famfo ta yi alwala. Tana gamawa ta tashi ta yi ɗakin uwar ɗakan kakan nata, inda ta je ta yi sallah, wadda ke nuna mata darduman da ke kan kujera. Ta ce, "Ɗauki wannan ki sallan akan shi, ba za ki shige min ɗaki ba." Komawa ta yi ta ɗau darduman ta shimfiɗa a nan falon, ta hau ta kai ta fara sallah. Bayan ta yi sallar la'asar ta ida ne ta idar, ta ninke darduman ne da ke kan kujera ta maida. Za ta zauna a ƙasa ta tankwashe ƙafafunta. Kaka ta sake ɓallo namijin goro tana ci abinta. Sallaman mama ne yasa ta ɗago kai da sauri ta kalle ta. Shigo ma shigo. Shigowa ta yi ɗakin ɗauke da ƙaramin tire da kuma jakarta, inda ko inda take bata kalla ba ta ajiye ta kalli kaka da take kallonta ta ce, "Umma, ga kayan nan na nata ne." Washe baki kaka ta yi ta ce, "Yauwa Halimatu, ko kefa kin ga idan muna mata haka, ko tana so ko ba ta so, dole za ta daina tsoro da shige da shegen jin kunyan ƙarya. Haka za mu dinga cusa ta a mutane. Ba zan bari ta yi min kwante a gida ba, so nake a yi bikinta da Zainab, amma kullum idan tana makale da mu a makale a nan ba ta shiga mutane, ta ya za a yi a samu haka? Daga saman silif ɗin ɗakin su Allah zai jefo mata, daga nan ne za ta samu miji. Ki dinga sa ta a cikin jama'a, Halimatu, kin ji?" Gyaɗa mata kai kawai mama ta yi kafin kaman ba kaka da ta mata ta tasba a ɗazu ta ce, "To umma, in an sha Allah zan dinga sata. An tashi lafiya, yanzu za a kawo, an tashi tafiya ka yanzu za a kawo Ayusha wurin ki, ki mata faɗa." Sake washe baki ta ce, "To shikenan, a shirye nake dama da zuwan nasu. Rashin ganin sun ɗin ga kuma rashin ganin wannan miskilan ne ya ƙona mai rai." Juyawa ta yi za ta fice, Hamida ta kira ta ƙara binta da kallo, idanta sun yi raurau domin ta sani ta ga mama na fushi da ita. Ɗan juyowa mama ta yi suka haɗa ido, wani mugun kallo ta ƙara watsa mata da takaici ta ja tsaki ta fice daga ɗakin. Nuna mata jakan kaka ta ce, "Ki zo ki kwashe su, daga nan za a kawo amarya." Tashi ta yi a hankali ta zo ta ɗauki jakar ta koma gefe. Mata ne da dama suka shigo sashin kaka ana waƙa da guda, an sa amaryan da ta sha kwalliya da alkyabba a tsakiya, aka shigo ɓangaren kaka da ita. Wato ƙawar mama inda ta ce, "Kaka, an kawo jika, ki mata faɗa ki sa mata albarka." Fashewa da kuka kaka ta yi tana sa hannu a jikinta ta ce, "Ayusha, yarinyar arziki, yarinyar kirki, ga walwala ga son mutane, ba irin wasu ba, kullum na bayan kullum suna baya tamkar menene. Allah Ubangiji ya baku zaman lafiya da mai gidanki Muhammadu, yaron kirki, ya baku zaman lafiya, kin ji Ayusha?" Kuɗi ta ciro.
'Yan dubu dubu har 20,000 ta kamo hannun Ayusha ta sa ta ce, "Kina zuwa Legas, ko albasa ce ki saro ki fara saidawa, kin ji?" Fashewa aka yi da dariya a wajen ɗin, don har Hamida sai da ta cusa fuskanta a hijabi ta yi murmushi. Wadda kuma ina sa ran duka duka nan zan dakata a cikin littafin In Ba Ni kashi na ɗaya, wadda Maman Shukur ta rubuto, yayin da Hajiya Samira Muhammad mai kayan daɗi garin Kano ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Na ce mai kayan daɗi ko? Hakika haka lamarin yake, domin Hajiya Samira ba dai kayan daɗi ba, cikakken bayanin na nan, ita ta ɗauki nauyin wannan labari ma. A huta lafiya.